Amma kaga yau da zuwan 'yan ƙur'aniyya, dukkanin wannan hadisan marasa kyau gashi nan duka suna sussuke su, duka ma suke sussukewa. To amma ina ba su shawara, dukkanin hadisan da ke nuna martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kwaɗaitarwa bisa ga ayi wani aikin alkhairi, ko hadisin da ke ɗauke da wani saƙo mai mahimmanci, to su ƙale wannan hadisan. Amma dukkanin wanda ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kam duk su sussuke wannan hadisan. To wannan a wurinka ne kake ganin zan yi haka, amma ni a wurina muddin su musulmai ne, to kam ina musu fatan shiga aljanna ta hanya mai sauƙi. Yanda nake yi ma dukkanin mabiya ɗariƙun sufaye da 'yan izala da ma 'yan salafiya da 'yan shi'a fatan shiga aljanna ta hanya mai sauƙi, to su ma haka nake musu wannan fatan. To tunda dai sunansu musulmai, to duk wannan ba wani abu ba ne. To ko da dai ba su daidai ba, to madalla da su. Domin kaga yanzu ko ba komai ai sun kira mana haɗin kai. Domin yanzu da ɗariƙan da izalan duk an haɗa kai ana so a yaƙe su. Kai har da ma shi'a yanzu wasu sun yarda su musulmai ne. Kaga kam ai madalla da su. Kuma yanzu na shiga shekara na 6 da fara wa'azi na a samu haɗin kai a kuma cire hadisai marasa kyau wanda ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba haka ba. Wanda wasu ma da na kawo magana a samu haɗin kai suna ganin cewa na zo da wani sabon abu ne, wannan me nake. Wanda a cikin wannan mutanen za ga suna da 'ya'ya, kuma tana iya yiwuwa wannan 'ya'yan nasu siffan kowa daban, sunan kowa daban, maman kowa daban, kuma fahimtar kowa daban. Amma da za a ce yau an waye gari suna kafirta juna, ba zai ji daɗi ba, saboda san nan da yake musu. Kuma ya san cewa duk san da yake ma 'ya'yan nan nashi bai kai san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ma al'ummarsa ba. To a ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kafirta juna, ta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi? Kaga ba zai ji daɗi ba. Kuma ga hadisan da ake jingina marasa kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ƙi cire su. Amma kaga yau da zuwan 'yan ƙur'aniyya, dukkanin wannan hadisan marasa kyau gashi nan duka suna sussuke su, duka ma suke sussukewa. To amma ina ba su shawara, dukkanin hadisan da ke nuna martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kwaɗaitarwa bisa ga ayi wani aikin alkhairi, ko hadisin da ke ɗauke da wani saƙo mai mahimmanci, to su ƙale wannan hadisan. Amma dukkanin wanda ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kam duk su sussuke wannan hadisan. To wannan shine yasa kaga na faɗo su a wannan waƙa ta wasu ma ɗin. Wanda a fahimtar mu muna ganin duk abin da ke kawo wannan saɓanin shine fahimtar kowa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan yasa muke ganin cewa ya kamata a ce hadisi ya mora isnadi mai kyau, kuma ya zama yana ɗauke da saƙo mai matuƙar muhimmanci, kuma wannan hadisin ya zama yana mai kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mu yadda da shi ko mu anshe shi.